Wa barakatuh. Saƙo zuwa ga Daddy Hikima, popularly known as Abale. Mutumina, you really tried and I really appreciate your effort. Daddy Hikima, domin ni fan ɗin shi sosai. Role ɗin da Daddy Hikima ya ɗauka a cikin fim ɗin Sanda, role ne wanda ni ban taɓa gani an yi shi a cikin Hausa film industry. Idan ma an taɓa yin irin shi a Hausa film industry, to bai yi zama standard kamar yadda nashi yake ba. Wani abun zaka ga an yi shi yana nuna kana gani ka san is a fiction, amma da na kalla trailer na Sanda, na tabbatar da cewa an sama ƙaruwa a cikin Hausa film industry. DOP da kake yi, Daddy Hikima, ka aje DOP a gefe, kai yanzu actor ne. Shawara ce wannan kyauta, domin a Hausa film industry Ali Nuhu, Adam A Zango, to yanzu sai wa? Sai Daddy Hikima, sai Daddy Hikima. Aham, ɗaukan ka da aka yi aka sa a cikin fim ɗin Farin Wata, ina mai farin cikin sanar da kai cewa yanzu Farin Wata ba fim ɗin Adam A Zango ba ne. Fim ɗin Adam A Zango shine character a fim, amma yanzu role ɗin da zaka dinga takawa a cikin fim ɗin Farin Wata, yana mai gaya maka za a iya ƙin kallon Adam A Zango a kalle ka. Saboda shi Adam A Zango ya riga ya zama, kai kuma yanzu yanzu kake so ka zama. To mutumina, ni dai kana ƙayatar da ni, kana ƙayatar da ni, saboda haka ina son ka, ina ƙara son ka. Saboda haka a ƙarshe zan ce maka, inda rabbana ba wahala.